Halin da ake ciki dai, babu wanda yake da tabbacin idan ya bar gidansa da wayar salula a birnin Kano zai dawo da ita ba. Fargabar hakan na ƙara ƙaruwa ne sakamakon yadda ake samun sabon salon ƙwacen wayar, lamarin da ke fusata al'ummar ɗaukar doka a hannunsu, inda suka fara ƙona a daidaita sahun da suka yi zargin an yi amfani da shi wajen ƙwacen wayar ko kuma wani abu mai kama da haka. A cikin makon nan da muke ciki dai, mutanen Kano suka ƙona aƙalla a daidaita sahu shida da ake yin zargin mallakin masu satar waya ne. Duk da cewa wasu daga cikin mutanen da jama'a ke yankewa hukuncin nan take, zargi ne kawai ake musu ba tare da tabbatar da ƙwacen wayar ba. Amma Musa Sani Aliyu wani matashi ne da aka taɓa yi wa ƙwacen waya wanda har ta kai ga an illata sa yayin da za a karɓi wayar, ya ce masu aikata laifin kan nuna rashin tausayi da imani a yayin aikata wannan laifi. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa DW Hausa.
Kusan a ƙarfe 10 saura na fito daga wurin aiki, Jalla Rediyo kenan. Zan hau a daidaita sahu saboda ya ƙarasa da ni gida can Zoo Road. So a daidai nan gaba da office ɗin customs da ke nan Club Road, kawai ina cikin tafiya kawai sai na ji an shiga gabana da wuƙa, an ce ba mu waya. So da yake wayan nawa yana cikin aljihun wando ne. To gaskiya kafin in farga kawai akwai wata sharɓeɓiyar wuƙa suka ɗauko sai suka za su caka mun a ciki. Allah ya sa sai na saka hannu. So da na saka hannu sai na kuma ture shi. So don haka ina ture shi kuma ya riga ya caka ɗin, sai jini ya tsartuwa.
Malam Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan adam ne a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya bayyana dalilin da ke jawowa al'umma na ɗaukar doka a hannunsu.
A yanayi na halayyar ɗan adam, idan aka kalla shi ɗan adam ko da yaushe yana da haƙuri kuma yana jiran sakamako, ko da yaushe yana da hope. Idan har wani abu ya faru da shi na rashin jin daɗi, idan ya ga an zo an ɗau mataki, to yana rage mishi raɗaɗin wannan abun. To wannan a ɗabi'ar ɗan adam, to lallai yana samun sauƙi na wannan raɗaɗin wannan abu. To akwai abin da ake kira impulsivity, wani ciwo ne a ƙwaƙwalwar ɗan adam wanda shi wannan impulsivity ɗin mutum ne zaka ga lafiyar shi ƙalau, amma wani zubin zai koma yanayi zai sa ya zama kamar mahaukaci, tunanin shi ya kau, hangen nesan shi ya kau, duk wasu abubuwan shi su kau. Me yake kawo irin wannan shine emotional instability. Shi kuma emotional instability, idan yau da gobe yau da gobe kullum kana cikin ruɗani, kana cikin fargaba, kana cikin tashin hankali, ba za ka san sanda wannan cuta za ta zo ta kama ka ta impulsivity ba.
Ganin irin yadda jama'a suka fara ɗaukar doka a hannunsu, mun tuntuɓi Barista Haruna Zakariya, wani masanin shari'a a Kano, kan abin da doka ta yi tanadi a duk lokacin da aka kama wani da zargin satar wayar salula.
Ala ayi halin, ɗaukar doka a hannu a kuskure ne, laifi ne, kuma zai iya kaiwa ga yin hukunci akan mutum. Ba shawar da za a yi shine a ba gwamnati ta kafa doka ko da irin dokar ta ɓacin nan ne domin magance wannan matsalar ta addabi jihar Kano.
A yayin da matsalar kwacen waya ke ci gaba da bazuwa a jihohi daban-daban na arewacin Najeriya, al'umma a Kano na fatan ganin mahukunta sun yi abin da ya kamata domin shawo kan wannan matsalar. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.